Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake yi mata, aurenta za ka yi, amma kuma ita sai take nunawa ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, in dai ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske. Ko kuma a'a, kana da budurwa kana son ta tana son ka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ne ya nuna yana son ta, ta karkata kansa. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Ko kuma a'a, kana soyayya da budurwar taka, kana son ta tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, sannan sai ka nemo icen lalle. Idan ka samo itacen lallen nan, sai ka feƙe wannan icen lallen sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta amma a jikin farar takarda. Bayan ka rubuta, za ka ga an buɗe abubuwa guda biyu. To za ka saka sunanka a sama, za ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to sai ka ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi.
Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, to sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ka annahu hu, ka annahu hu", da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwata ka, da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalin da kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To haka za ka yi, to za ka yi wuridin ka annahu hu 3000. To za ka yi shi ne kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar sai ka je murhu inda ake dafa abinci sai ka saka ta sai ta ƙone. Wannan sirri in dai ka tabbata tsakaninka da Allah auren yarinya za ka yi, to wannan sirri in dai ka yi shi sai dai maganar aure tsakaninka da ita insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana baki ɗayan mu. Bisalam.